Ƙungiyar Lauyoyi ta ƙasa ta bayyana rashin amincewarta da rahotannin da ke cewa wata kotun majistare a Kano ta umarci wasu shahararrun masu amfani da shafukan sada zumunta na TikTok yin aure, Idris Mai Wushirya da Basira 'Yar Guda, da su yi auren kuma cikin kwanaki 60 bayan tuhumar da ta shafi wallafa wani bidiyo da ake ganin bai dace ba. A cikin wata sanarwa da shugaban NBA Mazi Afan San ya fitar, ƙungiyar ta bayyana wannan umarni a matsayin rashin fahimtar iyakar kotu da kuma take haƙƙin bil'adama bisa tsarin mulkin Najeriya. Ƙungiyar ta jaddada cewa babu wata kotu a ƙasa Najeriya da ke da ikon tilasta mutum yin aure da wani, tana mai cewa auren dole ne ya kasance haɗin kai na son rai tsakanin manyan mutane masu yarda da juna. Ba bisa tsarin mulki ba ne kuma ba bisa doka ba ne ga kowace kotu ta yi iƙirarin tana da ikon bayar da irin wannan umarni. Aure ba zai taɓa zama hukunci, gyaran hali ko hanyar kotu na ladabtarwa ba, in ji sanarwar ta NBA. Ƙungiyar ta lauyoyi ta ƙara da cewa irin wannan mataki na kotu na nuni da yin amfani da iko fiye da kima, wanda ka iya rage amincewar jama'a da tsarin shari'a. Ƙungiyar ta jaddada cewa kotuna su kasance ginshiƙin adalci da kariya ga 'yancin ɗan adam, ba wurin tilastawa bin ɗabi'a ko ra'ayin zamantakewa ba ne. Ƙungiyar ta buƙaci a sake duba wannan hukunci da alƙaliyar kotun Halima Wali ta bayar, tare da kiran hukumomin shari'a da su ɗauki matakai domin hana irin wannan umarni maras tushe a nan gaba. Haka kuma ta umarci kwamitin kare 'yancin bil'adama da kwamitin mata NBA da su sanya idanu kan lamarin domin tabbatar da cewa doka ta yi tasiri yadda ya kamata. Ko da kafin ga wannan gaba, Baba Jibo Ibrahim da ke a matsayin mai magana da yawun kotunan jihar Kano ya shaida mana cewa Idris Mai Wushirya na da ikon ɗaukaka ƙara, wanda hakan zai ba shi damar ƙin auren idan baya muradi. Idan kuma yana so, babu wata doka ko wani mahaluki da ya isa ya haramta wancan aure, muddin masoyan da suka yi auren wasa tun a TikTok suka sake amincewa da su yi na gaske.